Wow. Ka. Have a seat, have a seat, baby. Have a seat. Kai. Wato kin san wani abu?
No.
Ke fitacciya ce. Kin burge ni, irin kin fita daban da sauran wasu matan da suke cikin makarantar nan. Kin gane? Irin saboda you are wise enough. Kin gane? Ina gara miki layin kawai kika ɗauki haske. Wannan abin ya burge ni gaskiya matuƙa. Ah, kin ga yanzu mun shigo gurin nan safe, babu wani wanda yake ganin mu. Don haka kawai komai normal kawai, kar ki samu wata damuwa.
Sir?
Yes?
Ka ko rufe ƙofar nan kafin ka shigo?
Of course, a gaban idon ki fa na rufe ƙofa, na rufe mana.
But sir, I'm scared.
Why are you so scared?
How sure you are ka ce ba wanda zai shigo, ba wanda yake ganin mu lokacin da muka shigo?
Kin ga, I'm very sure ba wani wanda yake ganin mu. Yawwa, ba mai ganin mu. Normal muka shigo nan, ba kowa, kowa ba mai ganin mu. To a tunanin ki wa yake ganin mu?
Allah mana. Sir, me yasa kuke da wannan banzan aƙida wanda in har mace za ta yi passing through ku, sai kun ce za ku neme ta ta haka? Either signing ne o, project ne o, ko kuma result examination. Idan kana tunanin ka rufe kowace ƙofa, to ta yaya za ka rufe ƙofar da Allah zai gan mu? In har za ka iya rufe ƙofar da Allah zai gan mu, to tabbas zan iya yin duk abin da kake buƙata. Sir, shawarar da zan baka a nan shine ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. To ni zan
It's alright. Wannan saƙon saƙo ne kai tsaye zuwa ga masu hali irin wannan. Idan har ka san kana da irin wannan halin, to lallai ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah ka daina. Domin idan kana tunanin ka kulle kowace ƙofa, to baka isa ka ko idan kana tunanin ka kulle kowace ƙofa, to baka isa ka kulle ƙofar da Allah yake ganin ka ba. Don haka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Allah ya sa mu dace.